To call on President Trump. What is at stake is not just genocide against Nigerian Christians. He should come and save democracy in Nigeria. Democracy is under threat. I'm calling on all other developed nations, all advanced democracies, come and save Nigeria, come and save democracy. Because I cannot understand how a serving minister of the Federal Republic of Nigeria will be leading thugs, armed thugs, and then with the active connivance and support of the police to come and create mayhem here. I have said it, we are willing to lay down our lives to protect our office, to protect our democracy, to protect our mandate. So Nigerians, you are watching what is happening. International community, you are seeing the threat that Nigerian democracy is. Come and save us. Come and save us.
Yadda ta kasance kenan a sakatariyar jam'iyyar PDP, wato Wadata Plaza, Abuja, yayin da ake ƙoƙarin bawa hammata iska wurin shiga cikin sakatariyar jam'iyyar tsakanin jami'an tsaro, wato 'yan sanda, da kuma su Bala Muhammad Kaura da sabon zaɓaɓɓen ciyaman na jam'iyyar PDP da kuma magoya bayansu, yayin da 'yan sanda ke cewa ba za su shiga ba, wanda su Bala Muhammad Kaura suke zargin cewa Wike ne da kuma jam'iyyar APC suka turo wakilansu domin su ɓata musu taro, wato taro da za su yi na zaɓaɓɓu daga cikin jam'iyyar wanda aka zaɓa a convention da ya gudana a Abuja a cikin sakatariyar jam'iyyar ta PDP. Kamar yadda kuke gani, wannan dubban magoya bayan PDP ne suke baiwa hammata iska yayin da jami'an tsaro suke biye da su a baya.
Your Excellencies, other distinguished leaders of PDP, I want to thank all of you for your resilience, for your courage, for your resoluteness in this struggle to take over our party, our property, and in doing so, to save democracy. For the past 7 hours, Nigerians are living witnesses to the struggle we've been engaged in with those renegade members of our party that were expelled in our national convention in Ibadan. They came here with armed thugs, like we did predicted, to disrupt our meetings. But God so kind, we were able to contain them effectively. Now we have driven them out of the secretariat, and as you can see, I have entered my office, I have assumed leadership as the elected national chairman. So this struggle, no doubt, is a continuing one. We will continue, we will remain relentless, we should continue to fight. But I want to call on the president. If there's anybody that wants peace in any given society, it should be the leadership. The president should call his minister to order. The kind of conduct that the minister of the FCT had gotten himself engaged in this morning, leading to this afternoon, is unbecoming. How can a serving minister lead talks to come and disrupt a legally arranged meeting? A meeting in respect of which notices have been given to the police and other security agencies. If we had not exercised restraint, if we had not controlled our members and our leaders, there will have been bloodshed here. We will have been tear gassed, and I think more than 50 canisters of tear gas had been shot at us. But we remain relentless. I will continue to remain relentless. So I call on all members of PDP all over this country to know that this is what is happening. And should this continue, I will not hesitate to call all members of PDP in Nigeria to assemble here. If they are going to kill us, let them kill us. So I want to call once again on the international community. You've seen what is happening. You've seen what is happening. You've seen the attempts that is now openly being made to destroy and stifle democracy. We will defend democracy. We shall continue to act as the vanguards of democracy. And like I've said, we are prepared to lay down our lives for the purpose of watering and nurturing this nascent democracy that our forefathers had fought arduously to give us. I will therefore want to commend the resilience of our members. I want to thank our leaders for refusing to be provoked in spite of the High amount of provocation. This shows that we in PDP were peace-loving people and will continue to be peace-loving and law-abiding. But that does not mean that if we've seen that people are going to touch us, are going to touch our integrity, are going to touch our lives, that we will not hesitate to take advantage of the constitutional rights that we have.
Quiet. Get a big fool.
I'm not I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a
You are a big fool.
A cikin wannan yanayi ne dai da ake ciki a Najeriya na rai kwakwai mutu kwakwai, cikin yanayi na ake zargin ta'addanci, ita su wannan jam'iyyu na siyasa su kuma wannan abun da yake gabansu shine siyasa, ba wai halin da talakawa suke ciki ba. Yayin da jam'iyyar ta PDP take kira ga shugaban ƙasar Amurka wato Donald J. Trump da ya kawo wa ɗauki wa Najeriya game da abin da suke kira fyaɗe da tsarin demokuraɗiyya, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa kowace jam'iyya dama don ta aiwatar da harkokin jam'iyyarta, yayin da suke zargin daga fadar shugaban ƙasa ana ingizo wasu ɓata gari wanda ake zargin suna daga cikin jam'iyyar APC sannan kuma suna cikin jam'iyyar PDP don su zo su dagula al'amura. Shi dai sabon shugaban jam'iyyar na PDP ya yi wannan kira ne a ofishinsa yayin da yake ganawa da manema labarai cewa ƙasashe da suke da ƙarfin ikon demokuraɗiyya a duniya da su shigo su kawo wa demokuraɗiyyar Najeriya ɗauki domin ana yunƙurin mata fyaɗe, wanda kuma suna zargin gwamnati mai ci ce take ingizowa tare da kuma haɗin baki na shi Wike da magoya bayansa don su kawo cunkoso a cikin ƙasa da kuma jam'iyyar ta PDP. A wani ɓangare kuma ana cikin wannan yanayi ne ake ciki, 'yan ta'adda suka yi garkuwa da ɗaliban makaranta da ke jihar Kebbi, wato ɗalibai mata, sannan kuma 'yan ta'adda wato Islamic of West African Countries wato ISWAP nan ma suka yi garkuwa da wani babban jami'in soji wanda ake zargi har sun hallaka shi. To abin da za mu ce dai shine Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattu tabbatattu rahotanni da zarar mun ɗora. Bisalam.